A hukuncin da ya yanke, alkalin kotun tarayya da ke Kano, mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman, ya umarci da a jingine waccan dokar da ta sauke Aminu Ado Bayero da sauran sarakunan Ƙaraye, Bichi, Gaya da kuma Rano. Kotun ta tarayya dai ta umarci da a jingine dukkanin matakan da gwamnatin jihar ta Kano ta ɗauka na sauke waɗannan sarakuna daga mukamansu. Majalisar Dokokin Jihar Kano dai ta yi kwaskwarima kan dokar, inda gwamna Abba Kabir Yusuf ya zartar da ita, inda ya sauke Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano. Gwamnan Kano na wancan lokacin, Abdullahi Umar Ganduje dai ne ya yi wa dokar garan bawul, ya kirkiro ƙarin masarautu huɗu da ta Kano suka zama biyar a jihar a lokacin yana gwamna a shekara ta 2020. Waccan dokar da Ganduje ya yi wa garan bawul ce ta kuma sauke Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. Gwamna Ganduje a wancan lokacin ya naɗa Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin masarautar ta Kano. Bayan da jam'iyyar NNPP ta kafa gwamnati a jihar a zaɓen shekarar 2023, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya gabatar da buƙatarsa a gaban majalisar dokokin jihar, inda yake son a ajiye waccan doka da Ganduje ya yi, a koma yadda ake a baya, ma'ana a soke masarautu huɗu kuma a cire Aminu Ado Bayero, a sake naɗa Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano, wanda aka yi hakan ba tare da ɓata lokaci ba. To amma ɗaya daga cikin masu zaɓen sarki a masarautar ta Kano, Aminu Babba Ɗan Agundi, wanda shine sarkin dawaki babba, ya garzaya kotu yake ƙalubalantar matakin na gwamna Abba. Alƙalin kotun, mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman, ya yanke cewa gwamnatin jihar na sane da hukuncin wucin gadi da kotun ta bayar game da batun sauke sarakunan, amma ta ƙi yin amfani da wannan hukunci na wucin gadi. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.